Kar ki manta.
Ba zan manta da kai ba, ko da ko ni zan manta da kaina.
Kar ki gaji.
Ba zan taɓa gajiya da kai ba, ko da ko duniya za ta ƙyale ni.
Kar ki kore ni.
Ba zan bar ka ba, ko da ko kowa zai juya min baya.
Dan Allah mu rayu tare.
Za mu rayu tare, ko da ko garin ba kowa.
Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa.
Uzuri a su wajibi ne, in ban da haka da ke kanki buke sakin yi tattaki kin zo inda nake kin samun kin faɗa min uzurin ki.
Kowane waya da kike gani akwai irin yadda yake kallon so a idon shi da kuma zuciyar shi, sannan kuma da irin yadda yake sarrafa shi a hikimarsa da kuma dabarunsa.
Muryarka ce ta watsakar da ni daga barin kasala ko nauyin bacci.
Ko fushi nake idan na ga wannan murmushin naki da wannan ushiriyar taki one in town, sai in ji farin ciki a zuciya.
Na yi matuƙar mamaki da kake amsa sunan malamin ƙauna.
Ni kaɗai ne malamin ƙauna.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Rashin amincewarki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata. Na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki. Ke ce kaɗai fitilar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki.
Gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta, za ta iya fashewa idan kai ƙoƙarin tirsasa kanka a cikinta.
Dan Allah, dan Annabi, ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin ƙauna.
Idanuwan da ba su saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu, kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya.
Bilkisu, tabbar ina son ki. Jiya na mafarkin an ɗaura mana aure. Wallahi da gaske nake, kar ki sa ƙwaƙwalwa na ta zauce.
Ka san ita zuciya babu mai iko da ita. Masarauta ce mai zaman kanta, fada ce wanda shiganta sai mai tsananin sa'a.
Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna.
Gaskiya abin ya tabbatar mun da cewar Nihal tana tsoron sa.
Ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka, sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita, sannan babu igiyar aurensa a kanta, haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita.
Baka da tabbas.
Ina da shi.
Mace shi umma ce.
Banda tawa.
Har da ita.
Har da ke kenan?
Banda ni. Ni majanunin ɗinka ne, son ka kawai na sani.
Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani.
Malamin ƙauna. Ya ƙware sasan ta soyayya, yaɗa kalmar so.
Haka ne, amma ban tare numfashinka ba. Da rubutu ko ku ta cikin wayan nan suke bi su dinga.
Wato Alhaji, tunda ai bankuna ko ina akwai su, akwai su a nan, akwai su a can. To hanya ce ta na'urar sadarwa. Idan aka riga ya ka saka kuɗin, za a rubuta da sunanka da komai, za a danna katira, su kuma can za su bashi, tunda ai dama akwai hurɗar a tsakanin su bankunan da.
Sai su bashi.
Yawwa, shikenan.
Na fahimta.
Yawwa.
Yawwa, Eh, Na gano
haka abin yake. kware kuwa. kuma wataƙila idan wani zai yi abin nan da sun turo, ɗauka.
shi ma sai ya
To haka abin yake. Ai ba ta cikin waya.
Abun alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah.
Akwai wani mutum da ya zo, muna zaune da wani mai gidana a can Kano. Sai ya zo an turo shi daga Dawanau din da kake magana.
Dawanau.
Yana zuwa sai ya zo ya ce Alhaji an ce an turo kuɗi. Sai ya ce eh sun zo. Sun zo? Alhaji har ya tafi da Alhaji tabbas sun zo. Wai shi ya ɗauka cewar wai fayim ne ake turo kuɗin ta ciki.
Ai ni kaina dan dai kada na abin nan. Amma kallon wayan nan nake ina za ta kallon ta ga sun wuce makot sun wuce ta. Ashe ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Ai gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Kaga an samu sauƙi. Domin da idan na tura kuɗin nan ni kaina hankali na baya natsuwa. A ranar bana iya bacci sai na bi kuɗin nan.
Ba za ka yi ba Alhaji.
Ai mun gode Allah. Gaskiya Ismail, haɗuwa da kai ya zama mun. Na gode, na gode ƙwarai. Na gode.
Eh. Ai kaga mai mun komai Alhaji. Ni da abin da kai mun tunda baka san ni ba ban san ka ba Alhaji. Sanadiyar zuwa na garin nan ba kyama Alhaji ka kama na hannu biyu. Ai ni ne da godiya Alhaji.
A'a ai kar ka damu. Ka gani yanzu ɗin nan dama na samu. Zan zama na a gida na da uwar gidana. Eh ai ina ba ruwana da wani abin nan magana yawo. Eh yanzu ma abin da za a yi akwai wani dan kunu da na za ta yi min. Eh zai a turo da Eh na gode.
Allah sarki.
Na gode.
Yanzu me ka shirya? Na riga na faɗa masa gobe za mu tafi Kano.
Kinga, kada ki gaya masa. Ki ce masa kawai kin fasa, domin fa kada a samu matsala.
Matsala kamar ya fa?
Yawwa, kin san ni duk abubuwan da nake yi, ina yin abubuwa na ne bisa tsari daki-daki. Na sa shi ya tura kuɗinsa gaba ɗaya a account. Don haka kada mu yi gaggawa har ya gano wani abu. Kin gane ko? Da ya gama tura kuɗinsa kaf a account, shikenan kawai kin ga sai mu aiwatar da abin da muke so yi ko?
Daga nan kuma fa?
Daɗina da ke gaggawa. Ki bari mu ba abin nan a sannu. Ni dai fata na Allah ya sa ban canja a zuciyarki ba.
Me yasa kake yawaita min wannan tambayar? Bayan ka riga ka kowa sanin yadda kake a zuciyata.
Ba haka ba ne ba. Ina ƙoƙarin jaddada ƙauna ne a tushenta. Ba wai don ina tantama ko zargin wani abu.
Zuwanka gidan nan shine abin da ya fi komai ɗaure min kai. Amma ba mu da lokaci da ka bani labari.
Na'ima kenan. Ai ba maki ba. Duniya ma sai ta san wannan labari. Wanda labari ne babba wanda zai zamo izina ga masu shishigi da kudindini da shiga hurumin masoya.
Sama'ila! Sama'ila! Sama'ila!
Lafiya dai Alhaji.
Sama'ila, akwai matsala fa.
To, lafiya dai Alhaji?
Eh, wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Na kira mutumin nan Alhaji Aqilu, ya fice mun kuɗin nan fa bai gansu ba.
To,
Mun yi waya yanzu yake ce mun bai faga kuɗin nan ba.
To Alhaji, na da ga matsalar network ne.
Me kuma network?
Eh, a network ne, wato ka san kamar yanda idan mutum ya kira waya haka zai ji baya jin mutum ko kuma ta ki shiga a ce masa matsalar network ne. To haka shi ma kuɗin tunda ta hanyar kwamfuta ake turawa, to shi isa. Amma insha Allah ka yi haƙuri Alhaji.
To amma bai tashi yin wani lalata ba sai da aka samu maƙudai miliyan 6 fa.
To ai Alhaji ka san yanayin yanda al'amuran kwamfuta yake. Amma insha Allah wannan ƴar ƙaramar matsala ce. Ina zuwa.
To ba a tashi samun matsala ba sai da aka sa waɗannan kuɗi maƙudai haka. Miliyan 6 fa. Zo dai ka dubo.
Ina jin zuwa zan yi bankin nan Alhaji. Yanzu yanzu zan je in Allah ya yarda duk inda matsalar take ma.
Sama'ila, akwai matsala, mu tafi tare.
A ai ba sai ka je ba Alhaji. Ba sai ka je ba, wannan abun fa mai sauƙi ne. In Allah da komai matsalar za ta gyaru insha Allah.
Sa ƙanana an gansu kuma wannan manyan a ce sun makale.
A ba komai, in Allah ya da zan je a duba ya Alhaji. Abu ne ka kwantar da hankalinka. A gaban ka ka gani muka tura ai.
Ina fa hankali zai kwanta.
Ba komai Alhaji. Ina ga bari in ji ma kawai da Alhaji.
To bari je ka Sama'ila. Bari ka. Je ka dan ni fa dan aka ce wannan me yake da suna? An samu matsalan nan.
Bari in Sai na dawo Alhaji.
Miliyan 6 fa. Miliyan 6.
Yanzu to ya kake tunanin za a yi da shi?
Well, kin gane? Ki bar shi a nan. Yanzu ma wani aikin nake ƙarasawa. Don haka kawai kin ga da duhun dare yayi sai ki fasa kukansa kawai.
Amma ya za a in ta zaune da gawa a gida har zuwa dare?
Ki shiga ɗakin ki mana, ki bar shi a nan. Da daren yayi kawai sai ki fasa ihu. Tunda ni na gaba.
Ni wallahi tsoro nake ji.
Assalamu alaikum.
Ah. Kuna lafiya? Ya aikin? Aha.
Wato ranka ya daɗe, a binciken da muka yi akan wayannan mutane, mun gano cewar dukkaninsu daga Kano suke.
Aha.
Kuma soyayya suke.
Okay.
Kuma yallaɓai ya biyo da Kaduna ne sakamakon rasa auren da ya yi a can Kano. Don haka shi yasa suka zo suka haɗu da ita matar suka kashe alhajin da suke tare da shi yanzu.
Look, my friend, go straight the point now. Huh? A matsayin ku na intelligent, ya kamata ku tafi straight the point. Ku gaya min me kuke son ku gaya min. Kun za ku ta inda kaman karatun rediyo.
Ranka ya daɗe, wato a yanzu dai babu wani rahoto takamaimai da za mu iya gabatarwa. Sai dai mun samu labarin a yanzu haka suna Zaria. Shi ne dalilin da yasa yanzu muka ɗauka mara za mu je mu same su a can.
To abin da za ku yi ba, mota ku dama akwai mai. Kuna buƙatar wani assistant ne?
A wannan kuma enough enough sir.
Okay, to abin da nake so da ku shine duk abin da ku tabbatar. Kun ban da isar ku Zaria ku dinga highlight kuna sanar da ni halin da ake ciki. Kun fahimce ni? So duk abin da ake ciki ku sanar da ni.
To shi kenan sir.
You know? So like now yanzu zan je meeting headquarter. Now, thank you. So we are ready, everybody, to get set to go to Zaria anytime.
All right. Thank you, sir.
Thank you very much. See you.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati.
Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba.
An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu.
Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari.
Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona.
Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya.
Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba.
Wani kin fi da haka ne?
Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
Ke, wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan?
Umma, ya kai wata 2.
Wata 2.
What?
Kai kayin ko kuwa yaya abun yake ne?
Zarge.
Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dududu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, hau. Ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk nake. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru.
Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da za a da ki mun irin wannan abin ki haifa mun dan daga kuka a gidan nan gara in shaƙe ki ki mutu.
Ciki! Hau! Kulli